الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 6 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 29 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Suwar Mihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, za mu tashi tabi'i sabo, shine Muhammad bin Wasi al-Azdi. Maliki cewa taken wannan Muhammad bin Wasi al-Azdi shine Sheikhu Zahidina fi asrihi, shi dattijan da yafi kowa zuhudu a lokacinsa, a zamaninsa. Abinda ake cewa zuhudu shine mutum ya kauracewa abin da ya shafi rayuwar duniya da morewarta da alatunta, ya tattare ya mai da al'amuran shi na neman lahira gaba ɗaya. Wanda kuma ba fa an ce wai mutum ya zanto ƙazami ko ya dinga cin abincin kan bola ko ya dinga ɗaukan ƙashi yana tsotsewa a ƙasa ya jefar, ba wannan shine zuhudu, wannan sunan shi ƙazanta. Abin da ake da zuhudu shine ka kauce wa duk wani abin da zai ja hankalinka zuwa ga abin da duniya za ta kwashe ka ta raba ka da lahira. To wannan ka bar shi, amma a ciki zaka ci, zaka sha, zaka yi komai. Da aka zanto babban burinka, babban buƙatar ka ita ce neman lahira. Allah da kanshi yake cewa la tansa nasibaka minad dunya, amma kada ka manta rabonka da Allah ya tsaga ya baka a duniya. Addu'ar Nabi sallallahu alaihi wasallam ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu kyakkyawa a gidan duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Da haka wannan ba laifi ba ne dan Allah madaukin sarki ya baka dama a duniya, ka ci ka sha ka yi, ko ba laifi ba ne. Yasa Allah ya ce amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ya ce ni'mar da Allah ya baka ka nuna a gani, wannan na daga cikin godiya ga Allah. Dan haka yana daga cikin mutane, malai ce a lokacin da yake rayuwa shi dattijan da yafi kowa taka tsantsan da duniya da kuma da al'amuran shi zuwa ga ya zai ya samu lahira, ya zai ya samu tsira gaban Allah, ya samu aljanna. Lil umara'i qurra'un, shugabanni masu sarakuna suna da makarantansu, abin da ake ce malaman fada. Walil aghniya'i qurra'un, masu kuɗi suna da su ma makarantansu, abin da ake cewa masu wannan malaman masu kuɗi. Wa inna Muhammad bin Wasi', malici amma shi Muhammad bin Wasi' wannan mutumin da za mu yi magana akan shi, lamin qurra'ir rahmani, shi yana daga cikin makarantan Allah ne kawai. Shi abin da in ka gan shi yana karatun Qur'ani to ba a fada kowa ba ne, ba a gidan wani mai kuɗi ba ne, kawai yana yi ne tsakanin shi da Allah, Allah ya bashi lada, in ajri illa ala Allah, kawai yana neman Allah ya bashi lada ne. Wannan magana ce ta Malik bin Dinar. Malik cewa nahnu al'an fi khilafati amir al-mu'minin. Malik a yanzu kaman ga nan hoton abin kana kallo, muna khalifancin shugaban mu'minai ne Sulaiman bin Abdul Malik. Muna magana ne akan kamar yanzu a ce a wannan zaman da muke, a wannan rayuwar da muke ciki, kamar muna cikin mulkin Sulaiman ibn Abdul Malik. Sulaiman ibn Abdul Malik yana daga cikin khalifofin daular Umawiyya, kuma shine khalifa na bakwai a jerin khalifofin tan ka ɗauko tun daga jerin lokacin da mulki ya koma hannun Banu Umayya, to shine khalifa na bakwai. Sannan iya adadin lokaci da yana mulki yayi shekara 2 da wata 8 ne kada a rayuwarsa, bai yi tsawon mulki sosai ba. Sannan ya riƙe wali gwamna a ƙasar Filistin a lokacin mulkin babansa Abdulmalik ibn Marwan.
Da kuma mulkin ɗan uwansa Al-Walid ibn Abdul Malik. Daka ya riƙe gwamna a ƙasar Filistin sosai. Malaminsa da ya karatu a hannunsa shine mutumin da muka gama shi a baya can, shine Raja ibn Hayawa. Kun tuna? Yau gana kan Raja ibn Hayawa, to shine malaminsa da ya karatu a hannunsa. Sannan shi asasa Madinatu Ramla, wadda tsakaninta da ƙasar Filistin babu nisa, kuma shi ya gina babban benen fada da ke cikin garin Ramla. Ya gina al-Masjid al-Abyad, kenan farin masallaci da ake ji da shi a ƙasar Ramla, wanda har yanzu masallacin na nan, an ƙara ma faɗaɗa shi. Shi ya fara asasa wannan masallacin, wannan garin Ramla ɗin shi ya asasa shi, gari ne a gefen ƙasar Iraki. Tsakanin shi da headquarter Iraki a wancan lokacin, tsakanin shi headquarter ƙasar Iraki bai wuce kaman ka ce a mil kilomita 30 ba haka, babu nisa. Yake cewa wa hadha Yazid bin al-Muhallab. Mala ya ce to in ka gama yanzu ga hoton muna cikin mulkin Suleiman ibn Abdul Malik. A gefe guda kuma kaman ka ce ga nan Yazid ibn Muhallab bin Abi Sufra, dan Abi Sufra, ahadu suyufil Islam, ɗaya daga cikin takubban musulunci, almaslula, wadda take zararu akan dukkan wani wanda ya ƙi yadda ya bauta wa Allah yake bauta wa wani Allah. Wa wali Khurasan, kuma shine gwamna a ƙasar a garin Khurasan, al-Atid, mai tabbatacciya. Da haka shi wannan mutum zaka samu yanzu a farko farko abin da za mu tattauna, za mu yi ta magana ne akan shi wannan Yazid bin Muhallab. Maitu ya riƙe gwamna na ƙasar Khurasan mai abin nan, yayi mulki, tabbataccen mulki ƙwarai da gaske, an gane, kuma tana da ɗan nesa da asalin da aka aji asima ta ita daular Umawiyya. Malaci yana hadu bi jaishihi al-baligh 100,000 Muqatil. Malaci kamar yanzu gashi na ce kana kallo, ya yunkura cikin gaggawa da sojojinsa mayaka wanda yawansu ya kai mutum 100,000. Wannan 100,000 zunzurutun mayaka ne kadai. Adal mutatawwi'ina min tullabi shahada, banda kuma wadda su kuma wayannan ba sa cikin sojoji da aka ware aka yi diwanin su, aka sa su a cikin littafi na list na tafi na soji da aka ɗauka za su tafi yaƙi. To akwai da su kuma ba yi selecting ɗin su ba, a zaɓe su, amma an ce musu duk wanda zai iya tahowa ma ƙofa abu da take, amma ba gwamnati za ta ɗauki ɗawainiyar iyalanka, cinka, shan kaza kaza, a babu. Kai ka taho yaƙi ne don neman kusanci zuwa ga Allah ko neman falala, amma baka cikin sojoji da aka ɗauka. To sai ake al-mutatawwi'in, wanda su abin da ya fito da su shine neman kusanci zuwa ga Allah ko neman shahada, amma ba sa cikin wanda aka zaɓa. Allah ya sa an fahimce ni. Kamar nan misali za mu tafi waje sai mu ce to mutum 10 kawai za mu ɗauka, ɗaurin aure walima ce aka gayyace mu, amma an ce in tafi da mutum 10. To sai yanzu an mutum 10, walima ce da za a ci kaji, za a ci ababai da yawa dai masha Allah da dan gwargwado. To sai in dubo da duk ba su da auren nan, sai in fara daga nan, ɗauki Mustafa, eh fa, ɗauki Yahuza, sai in tsallake, ɗauki Babati, kai saura sati 2 ba zan barka. To sai in ce to iya wa'annan ka san akwai yunwa a jikinsu, akwai kinai, akwai yunwa. To su da su za mu tafi. To amma duk wanda kuma yake ganin zai iya zuwa ma, to babu laifi ya taho, amma in muka je in an ba mu provision na sama da mutum 10 za ku samu shiga. In aka ce iya mutum 10 nan kaɗai abinci plate ɗin 10, plate ɗin mutum 10 aka yi, za ku haƙura ku dawo. Kaga yanzu ku ribar kafa ne yayi, in kun ci ma masha Allah, ba ku ci ba dama a ƙoshe kuke ai, ko tunda kuna da mata. Eh to shine to irin wayannan almutsawaini sun taho ne su, malai yake cewa warugabi mathuba, sun taho ne domin kwaɗayin samun ladan fita yaƙi a wajen Allah. To su abin da ya fito da su kenan. Amma ba sa cikin diwan, ba sa cikin list of sojoji da aka ɗiba za a tafi da su. Wa qad aqada al-azma ala fathi Jurjan. Malaki cewa shi wannan bawan Allah Yazid bin Muhallab yayi azama, yayi niyya mai ƙarfi akan cewa da ikon Allah wannan fitar tashi zai buɗe garin Jurjan. Shine Gorgan City dake ƙasar Iran a yanzu haka yana nan Gorgan City, Gorgan. To yayi niyya zai je ya buɗe wannan garin wa Tabaristan da kuma Tabaristan. Wa kana fi tali'atil mutatawwi'in, na daga cikin sojoji na gaba-gaba, sojojin da aka ɗiba idan za a tafi yaƙi. Mun sha faɗa a zamanin da Akan yi sojoji ɓangare huɗu ne. Akwai abin da ake cewa sojojin gaba, an gane? Kata'ib, su wannan a gaba suke, kwaci musu mutadalli'in, shine ɗali'a wanda su ana yaye wa in za ku fara bullowa to su za a fara gani. Da haka wannan su suke nuna ƙarfinku, za ku iya ko ba za ku iya ba. To sannan akwai almaimana, sojojin hannun dama, akwai almaisara, sojojin hannun hagu, sannan akwai reinforcers wanda su a baya suke. Su idan waɗannan suka yi za su dinga sa musu, za su dinga mika musu kibiyoyi. Idan an fi ƙarfinku za ku matsa da baya, ko kun gaji waɗannan su matsa baya, waɗannan su matsa gaba. To shine yake cewa Malik cewa kana fi dali'atil mutatawwi'in, a cikin sojoji na gaba, a cikin wannan tawagar wadda ba su aka zaba ba, sun tafi ne don neman lada. Ma hu tabi'iyul jalil, akwai wannan tabi'in mai daraja Muhammad bin Wasi al-Azadi al-Basri. Akwai wannan tabi'in mai suna Muhammad bin Wasi al-Azadi al-mulaqabu bi zainil fuqaha'i, wanda ake masa take, ake masa laƙabi da adam malamai masu zurfin fahimta a addinin musulunci. Shi kwalliyarsu ne, shi adam fuqaha ne. Aka ce faqih shine fahimta. Shi yasa mai Annabi Shu'aib suka ce qalu ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqulu inna lanaraka fina da'ifa walau la ahduka larajamnaka ma anta alaina bi'aziz. Daka alfiqhu shi alfahm. To daka shi wannan ana masa laƙabi da ado da kwalliyan malaman da suke kallon ayar Qur'ani, su ce ƙarƙashin ayan nan za a iya fahimtar kaza, za a iya gane kaza, ƙarshen hadisin nan za a fahimci kaza, za a gane kaza, za a gane kaza. To ake masa abin nan take da adam malaman fiqihu. Al-ma'rufu bi abid al-Basra, wanda kuma an san shi ma kuma an san sa da mutumin da yafi kowa bauta a cikin ƙasar Basra, abin da ya bayyana ga mutane. Wa tilmizu sahabi jalil Malik kuma almajirin sahabin manzon Allah mai daraja ne Anas ibn Malikin, Anas dan Malik al-Ansari, wanda dan garin Madina ne, dan Ummu Sulaim. An gane? Mamar shi ta kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ƙarami. Tace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ga nan Anas yaro na ne, mutum ne mai hangen nesa, mai kaifin hankali. Ya mazala na kawo shi ya dinga maka hidima, yana maka aikace aikace, dan aiki dan aikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaibe shi, ya zauna a gidan manzo Allah tsawon shekara 10. Da haka Annabi ya rasu yana da shekara 10, tsakanin 17 zuwa 18. Amma tunda manzo Allah ya zo garin Madina yake hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik khadimin Rasuli alaihi salatu wasalam, mai hidima ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka samu galibi hadisan da suka shafi rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ka cire matansa, galibi zaka samu ruwayoyin Anas ne, saboda shi dan gida ne. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma. Amma hakan yake cewa tunda nake da manzon Allah na yi hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, tsawon shekara 10. Manzon Allah bai taba ce min me yasa kai kaza ba. Annabi bai taba ce ko me yasa ba kai kaza ba. Manzon Allah bai taba gaya min ba sallallahu alaihi wasallam. Nazala Yazid bin Muhallabi bi jaishi ala Dihistan. Shi wannan jagoran yaƙi da ya taho da wannan tabi'in ya zo ya yada zango a wani waje da ake ce mishi Dihistan da tawagar sojojin da ya ɗebo za su tafi wannan yaƙin. Da haka an zo an yada zango, za a ɗan huta, a ga ya za a yi plan na tsare-tsaren ya za a samu askar, ya za a samu camp, yana za a fara yaƙin, wani salo za a yi. Da haka ya aje sojojinsa a wani waje ake mishi Dihistan. Da malaman tarihi a da suka ce Dihistan wani waje ne wadda yana tsakanin wata asalin kalmar Dihistan, asalin kalmar a larabce shine abin da mu yanzu muke cewa karkara. An gane? Ya fi ƙauye bai ƙarasa birni ba, town ba, yawwa, ya fi ƙauye village bai ƙarasa kuma birni ba, bai ƙarasa city ba, yaka ce town kan karkara. To wari to shi waje ne haka asalinsa abin nan ƴan ƙubbai ne, a tantuna abin nan bukkoki ne haka mutane suka yi da fari-fari, ya zo ya ɗan girma ya zama gari. Tun ana kiran wajen da sunan ya ɗan fi ƙauye bai ƙarasa birni ba, kawai shi kenan sai wajen ya bi sake shi Dihistan ɗin, kawai sai zama wajen sunansa. Wa kana yaqdunuha qaumun min at-turki. Maliki cewa to wanda suke yaqdunuha shine yaskunuha, wanda suke zaune a wannan wajen wasu tawaga ne cikin mutanen Turkawa, shadidun ba'suhum. Maliki ce mutane masu tsananin ƙarfi.
Kaga akwai kabilar da kana ganinta Allah zaka samu a dirinta da jikinta Allah ya mata baiwa ƙarfi. Ai ko a Najeriya muna da ko akwai mutanen da kaga jikinsu kai ka san ba irin ka ba ne. In tsautsayi ya haɗa ka faɗa da su, kar ka yadda ku haɗa jiki ka ce a sorry sorry bros bros aba bros sorry sorry now. Kawai shikenan ka ba da haƙuri, babu wani abun kunya a ciki fa. Faɗan da ya fi ƙarfin game da shi wasa. Da zuwa fasa ma baki a cire ma haƙori, me ya zafi? Ai ba da haƙurin ya fi ma kwanciyar hankali yayi. To ka gani? Qawiyun mirasuhum malai ce kuma sannan mutane masu tsananin ƙarfin jiki, Allah ya musu ƙarfi ƙwarai da gaske. Mani'atun husunuhum, bayan haka kuma suna da wata ganuwa da suka kewaye garinsu da shi wadda ba a yi sa tsallaka a ji a tarar da su ba. Mun sha kwanta yadda ake yin ganuwa. A bayanta za a tona rami, a cikinta za a tona rami, za a yi katanga ce doguwa da tsayin mutum bai isa ya kama ba. Sannan kuma galibi idan aka ji labarin mayaka na zuwa musu, sai a zo ciki sai a kunna wuta, ta yadda in ma kun nemi tsani ko kun yi taka taka takan kafaɗa kun hau, to kana hawowa kuma akwai 'yan standby suna jiran ka da kibiya za su harbe ka. Idan kuma ka jiro kuma cikin wuta za ka faɗa, kuma cikin ma kuma rami ne. Haka ake, saboda a daɗin duniyar ba ta da aiki sai yaƙe-yaƙe. Rayuwa ake, rayuwar dabbobi. Iya darajar ku shine iya ƙarfin ku da kuke yaƙan mutane kawai. Yasa ga su Kano kana da kai ganin su badala badala, wannan kofofin da gani da duk kofofin ganuwa ne ai suka tsina. Akwai garuruwa da aka samu akwai wannan gini da ake kewaye gari da shi. Fakanu yakhrujuna liqitalil muslimina kulla yawmin. Malai sai zanto wayannan mutanen suna fitowa domin yaƙan musulmai a kullum. Fa idza nala minhum aljuhdu aw ishtadda alaihim alba'su, idan ya zanto sun dan fuskanci tirjiya daga wajen musulmai ko kuma sun ga fafatawa ba za su yi nasara ba, in hazu ila ma'aqilihim, sai su gaggawa su koma cikin duwatsu da ke cikin garinsu, fi shi'abil jibala, a cikin za su fita cikin hanyoyin da yake tsakanin dutse da dutse sai su ɓoye. Da haka a bayan a cikin garuruwan nasu akwai sun kewaye garin da ganuwa 1, cikin garin suna da duwatsu, duwatsun na da tsawo, sannan kuma bayan tsawon duwatsun akwai hanyoyi a sha'ab, shine a tsariƙu bainal jabalain, hanya tsakanin duwatsu guda biyu. Da haka za su keta tsakanin hanyoyi da hanyoyi. Kawai in ka biyo mutum daga ya ma wani yip yip, kawai sai ka neme shi ka rasa. Shi ya san hanyar da zai bi ta kai shi kan ƙololuwar dutse. Baka isa kana da kibiya, mutum na sama ka harbe shi ka same shi, amma shi daga sai zai harbo ka ya same ka. Haka ne? To shi yasa ma yake cewa sai su fito su tari shi wannan tawagar na Yazid ibn Muhallab. Idan aka ɗan fafata su ga cewa fa ba za su yi nasara ba, sai su sauri su koma cikin garinsu, su kulle ganuwarsu, su ɓace a cikin duwatsu, su hau ƙoluwar duwatsu, su yi biyu cikin hanyoyi kawai su ɓace. Da haka in ma tsautsayi ya sa kuna ganin kun samu hanya kun shigo, ta yana ku fara neman su? Hanya ce wadda dutse ne zaka hango wani abu kamar korido dogo iya kallon ka, to kai kana shan burkutu ne zaka shiga, kana ganin wata hanya ta yi nan, wata hanya ta yi nan, ka zo wucewa mutum ya harbe ka. Ko ana ganewa kuwa? Yadda ka san gidan kurege fa haka suke yi. Da haka ta ko ina kawai san hanyar da za ta fitar da su, kai kuma in ka shigo gagara samun makama. Maliki cewa wata hassanu bi husuni hal mani'a, da haka sai su ba wa kansu kariya da wannan ganuwar da suka kewaye garinsu da ita, wadda take ba su tsaro daga dukkan wani wadda zai iya shigowa garinsu. Da haka ƙofar a kulle, ba za ka iya zuwa balantana ka shigowa garin. Walazu bizuraha arrafi'a, sannan su nemi mafaka kuma da tsayin wannan duwatsun da ke cikin garinsu. Da aka yi su ƙara neman wata mafaka da amfani da wajen amfani da waɗannan duwatsu manya-manya dogaye wadda su kaɗai suka san hanyoyinsu da ke cikin garinsu. Bari ba misali. Idan ka samu mutumin ƙauye, in ka taho ka shigo ƙauye baka taɓa zuwa ba, akwai wani point da za ka zo, wani junction, za ga hanyoyi sun rabu gida uku. Ka taho daga gabar, za ga ɗaya ta yi yamma, ɗaya ta yi kudu, ɗaya ta yi arewa. Idan kai baƙo ne, an kwatanta maka wani gari ko an gaya ma sunan garin da za ka je, yanzu kai in ka zo wace hanya za ka bi? Na'am? Kaga akwai buƙatar ayi yanzu, amma idan ɗan gari ne ya zo, kaga ya san hanyar garin su ayi.
A zamanin da malamai suka ce mutum yakan bata a jeji sanadiyar kaucewa hanya ta burtali, yayi tafiyar kusan wuni ɗaya, ya wuni yana tafiya, ya kwana yana tafiya, sai gari ya waye zai haɗa wani matafiyi a hanya, shi kaɗai yake tafiya a tsugurumin daji. Sai ya tambaye shi, da Allah ina tambaye gari kaza ne? Sai ce ayya, akwai wani burtali da ka bari a bayan ka wanda inda hanya ta rabu gida huɗu nan, eh to ai ba wannan hanya zaka bi ba, akwai da ta hannun hagun ita kamata ka bi. Duk tafiyar yini da kwanan nan ya zanto asara, sai ka sake dawowa. Zaka iya yin tafiya ka wuni kana tafiya baka ga kowa akan hanya ba. Haka suke tafiya, kuma haka suka tashi ba sa tsoro, haka Allah ya tsara rayuwarsu. Ko da yanzu zaka samu tsoron mutumin birni da mutumin ƙauye ai da bambanci ko? To shine Malik Shawu Arkana li Muhammad bin Wasi al-Azadi maqamun kabirun fi hadhihi al-harbi. Malik ya ce shi wannan bawan Allah Muhammad bin Wasi al-Azadi da za mu yi magana akan shi, Malik yana da matsayi babba a wannan yaƙin da aka fita domin yakan Turkawa, yana da matsayi babba. Ala ragmi min da'afi binyatihi, Malik ya ce duk da ma kuma da wata matsala, duk da ma raunin sura da halittar jikinsa da Allah ya masa. Wato mutum ne wadda a gangan jikinsa ɗan siriri ne haka, an gane? Eh, ɗan lange-lange ne hakan nan, bayi da kaurin jiki, bayi da ƙiba, a ɗan siriri ne hakan nan, bayi da kuma tsawo sosai, mutum ne ɗan siriri, ɗan matsakaici. Wa taqaddum sinnihi, bayan kuma dama a halittarsa Allah masa mutum ne mai ƙaramin ruwa, kuma ga shekarunsa sun ja. Akwai mutumin da a tsarin halittarsa idan Allah bai yi zai yi jiki ba, duk abin da za a bashi ba zai taɓa yin jiki ba. Duk da wani mawaƙi dan Najeriya ya ce babu sirri a Najeriya sai da bai samu tuwo ba. Wani mawaƙi ne a cikin mawaƙan Najeriya, abin nan wanda ya hutun nan a cikin mawaƙan na Dan Baraya Jos ne yake cewa babu sirri a Najeriya ko? Ba duk ɗan Najeriya babu sirri sai da bai samu girki ba, bai samu tuwo ba. Daga mutum ya samu tuwo sai ka samu wallahi ya zo ya miƙe ya yi naman wuya, wuyan shi ya fara guru-guru. To akwai wanda kuma shi a halittarsa duk abin da zaka bashi haka zai tsaya, ba zai je ko ina ba. Duk abin da zai ci zaka same shi yana nan a ɗan kaɗan ɗinsa. To shi bayan wannan halittar da Allah ya masa kuma ga shekarunsa sun ja. Kaga yanzu rauni ya ƙara, ga rashin ƙarfin jiki, ga kuma shekaru sun ja. Falaqad kana jundul muslimina yastarihuna bi nuril iman. Malai sai kasance sojojin musulmai a wannan lokacin Allah madaukin sarki ya ba su wata falala ta samun kwanciyar hankali da hutawar zuci da haskakuwar imani da Allah sarki ya ba su cikin zukatansu. Alladhi yatahallalu min wajhihi almasi min wajhihi samhi, wadda wannan imanin da Allah madaukin sarki Allah mai sarki ya bashi ya sa fuskar shi tana haskakuwa kuma sakakkiya. Musulmai, sojojin musulmai sun kasance suna samun hutu a cikin zukatansu da hasken imanin da Allah maɗaukin sarki ya ba wa shi wannan bawan Allah ɗaya, da kuma sakin fuska mai haske da Allah maɗaukin sarki ya masa. Duk lokacin da suka ɗan samu wani abu na firgita, na tsorata, na razana, na zari, na firgici, idan Allah maɗaukin sarki ya sa bawan Allah nan ya musu ɗan wani caji, sai ka samu gaba ɗaya sun da hayyacinsu. Malaki cewa wa yanshaduna li hararati dhikri allati tashi'u min lisanihi al'azbi. Sannan kuma malaki suna samun moral, suna samun motivation, suna samun ɗan karsashi saboda wani zikiri da yake fitowa a bakinsa masu zafi, wadda wannan tashi'u min lisani, wadda take fitowa take yaɗo daga bakinsa tsaftatacce. Da haka zikirai tsaftatattu suke fitowa daga bakinsa, daga kan harshensa, wadda wannan zikirin yana ƙara musu ƙarfin gwiwa. Duk lokacin da aka shiga yaƙi, aka shiga filin daga, sai kamar za su karaya, sai dinga karanta musu ayoyin Qur'ani wanda za su dinga nuna musu cewa tsakanin biyu fa ɗaya ne zai faru fa, ko dai ka koma da ranka gida ka samu ganima, ko kuma ka mutu ka yi shahada. Sannan ya dinga nuna musu girman Allah, la ilaha illallah, dan Allah fa kuke yaƙin nan. To wannan sai dinga ƙara sojojin ƙarfin gwiwa saboda abin da suke yana fito a bakin su na razina, na ƙarfafa. Malik wa yatma'innuna ila da'awatihi, sannan kuma suna samun nutsuwa saboda addu'o'i da yake musu almustajabati, wadda karɓaɓɓu ne a wajen Allah, Fi lahazati shiddati wal karb, a duk lokacin da suka samu kansu a wani yanayi na tsanani da kuma wani lokaci na tashin hankali. Akwai mutanen da Allah ya yi su, su wannan suna da automatic an sa addu'a wajen Allah. Abin da yake sa ko mutum ya samu wannan shine biyar ka ga Allah, ƙoƙarinka wajen cin halal da kuma tsare dokokin Allah. Abin da Allah ya ce ka yi gwargwadon hali kana yi, abin da Allah ya ce ka bari gwargwadon hali kana bari, saboda kai ba ma'asumi ba ne. Sannan kuma kana bin Allah sau da ƙafa, kana kiyaye dokokin shi, bakinka ka kiyaye kanka daga cin haram. To cikin taimakon Allah sai ka samu Allah ya baka ansa addu'a. Kana yin addu'a sai ka samu Allah ya karɓa. Amma daga lokacin da aka wayi gari baka da aiki sai cin haram, baka da aiki sai afkawa ababen da Allah ya hana ka, abin da ya ce kai baka yi, wannan abin zai nesanta ka wajen Allah. Lokacin da ka roki Allah, Allah madaukin sarki ba zai ansa maka addu'a bai ɗaya ba irin wanda ya kiyaye dokokin Allah. Daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa akwai, cikin tabi'ai da yawa akwai. Shi yasa manzo Allah yake cewa akwai irin mutanen da zaka gansu, zaka gan shi ash'as aghbara. Manzo Allah ya ce kan shi yayi ƙura ya ciccure, jikin shi yayi ƙura. Manzo Allah ya ce mardudun bil abwab, a ƙofar gidajen mutane zaka sa ana koran shi, ana ya tashi ya tashi. Manzo Allah ya ce amma la aqsama ala Allah la abarra, da a ce zai rantsuwa ma Allah, wallahi Allah sai ya kuɓutar da shi, Allah ba zai sa shi kunya ba saboda waliyin Allah ne. To akwai irin wayannan mutanen daga ya ce Allah, Allah zai ce faɗa ina jinka. Shi yasa manzo Allah ya ce idan kana so ka samu wannan matakin, bayan ka kiyaye sallarka ta farilla, manzo Allah ya ce ka kama nafila. Manzo Allah ya ce Allah ya ce a gaya mana, Allah zai zanto jinka da kake ji da shi, da ganinka da kake gani da shi, da hannunka da kake tabawa da shi, da ƙafarka da kake tattaki da ita. Allah ya ce wallahi na rantsi la in sa'alani la udiyannahu. Allah ya ce irin wannan bawan da ya kiyaye farilla, ya kiyaye nafila, Allah ya ce wallahi in ya roƙe ni, Allah ya ce wallahi sai na ansa masa buƙatarsa. In ka nemi tsarin Allah, Allah ya ce wallahi sai na tsare ka. Da haka abin da Allah ya gisa wajenka shine kiyaye farilla, kiyaye nafila. Ka gani kai kuma ka bar wa Allah sauran lamuran, ka ga abun mamaki a wajen Allah. Allah ka kiyaye mu. To shi wannan bawan Allah ana jin daɗin zama da shi duk inda za a tafi, ana jin daɗin ya zama yana cikin tawaga, saboda a koda yaushe akwai addu'a automatic da yana yi kawai Allah ya karɓa. Duk lokacin da aka shiga cikin yamutsi da kunci, daga ya ɗaga hannu ya ce ya Allah farij hammana wa ghammana, Allah ka iyaye mana kunci na damuwar mu, Allah zai kama fita. Allahumma ij'al lana makhraja, Allah ka kawo mana mafita, warzuqna min haythu la nahtasib, Allah ka kawo mana agaji da mafita ta inda ba ma tsammani. Kawai sai ga Allah ya kawo mafita ta inda ba tsammani. Malai cewa kana min sha'anihi, na daga cikin sha'ani shi wannan bawan Allah, idza anshaba qa'idul jaysh alqital, duk lokacin da a kwamandan yaƙi suka cakudu da abokanan gaba aka fara gwabzawa, an yunadiya, sai shi wannan malamin yayi ya daga murya yayi shele yana cewa ya khaila, ya khaila Allahir kabi, ya khaila Allahir kabi, ya ku dawakan Allah ku hau, ya ku dawakan Allah ku hau. Kina abin da yake nufi shine ya ku dawakan Allah, sojojin Allah, kada ku yi ƙasa a gwiwa. Wanda yake yaƙi ma dan ya ba da kariya ma kansa da matansa da yaransa da arnancinsa, ku kuma da kuke kariya dan kuke yaƙi dan ba addinin Allah kariya, ai bai kamata ku yi sakaci ba. Fala yakadu jundul muslimina yasma'una nida'ahu. Wannan kiran na cewa ya khailallahi irkabi, ya ku sojojin Allah, ya ku dawakan Allah, ku afka ku hau kansu, wannan sai ya ba su wani karsashi na musamman. Maliki cewa sojin musulmai suna jin wannan kiran hatta ya hubbu ila qitali aduwwihim, kawai sai su yunkura wajen yakar abokanan gaban su, saboda san wannan abin da yayi ya ba su wani zabura ce ta musamman, wanda muryarsa ana ji kawai an san abin da ya roƙa Allah ba zai sa a ji kunya ba. Kama tahubbul usudu almustanfara, malik cewa kamar yadda ka san bakin maciji idan an tsokano shi ya kake gani yake yi, kaga zai taso a fusace ko. To maliki cewa haka za ga soji sun yunkura. Wa yuqbilu ala sahatil waga, malik sannan kuma sai su tinkari filin yaƙi, iqbala zima'i alal ma'il baruri, kaman ka ce mutum ne mai tsananin kishirwa ya tinkari ruwan sanyi fil yawmil qa'is, A ranar da ake tsananin zafi kuwa. Idan mutum yanzu aka yi azumi, aka gabza rana a 42 degrees Celsius ko 40, an gabza rana, kuma dama burkila ne ya ji ya hau sama an miƙa mishi, ko kuma kafinta ne mai buga kwano ya hau sama an miƙa mishi kwano, ga zafin sama ga zafin kwano. Haka ya wuni yana aiki ne na azumi, ya sauko tun ƙarfe 12 ya sauko. Kaga abin da zai jira ko a rawa shine a kira sallah ya sha ruwa. Idan yanzu aka ji an ce Allahu, kaga yadda zai tunkari randa. Irin wannan zaburar malai ce haka sojin ne suke tunkaran wadda ba musulmai ba. Wa fi dhati ma'arakatin, malai ce a wani yaƙin min tilkal ma'ariki, daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi a tahina, malai ce wadda masu tsanani, ad-darus, malai ce wadda suke da haɗari, baraza min sufufil a'da'i, kawai sai aka samu wani mutumi ya fito fili na a samu wani cikin musulmi in ya isa a zo a yi gaba da gaba a gwabza. Shine mubaraza, fito na fito, in na ka isa na fito, kai ma ka fito. Aka samu wani ya fito daga cikin sojojin arna, farisun, wani gwarzo, lam taqa ila ainu ala ajsami ala ajsama minhu jasamatan. Tunda sojojin musulmai suke ba su taɓa ganin mutumin da Allah ya masa ƙirar jiki irinsa ba, lafcecin ba samudi ne. Ai akwai wanda daga ganin shi kasan zai cinye ka ɗanye ba ma faɗa ba. Haka ne ba? To kawai sai wani mutum ya fito labcecen mutum dogo gashi nan masha Allah. Wala ashadda minhu quwwa, bayan ba gangan jiki ba su taɓa ganin mai girman jikinsa ba, ba su taɓa ganin mutum mai ƙarfi a zahiri irinsa ba. A murɗe yake. Wala Aufa jur'atan, ba su taɓa ganin mutum mai ƙarfin hali irinsa ba, mai taron aradu da ka irinsa ba. Wala amda azman, ba su taɓa ganin mutumin da yake so ya cimma burinsa da ya zo da shi a zuciyarsa irinsa ba. Yayi wa tafiqa yasulu, bai gushe ba shi wannan mutumin ya fito yana kai yana shawagi baina sufufi, tsakanin sahun mayaka, wa yajul, yana kai kawo, ya kewaya ta nan sahun ya fita sau na gaba, ya shigo ta sau na ɗaya, ya shiga cikin sau na biyu, cikin sau na uku, haka yake yi. Ka san a ina? Ba facin yan uwan shi arna ba fa, cikin musulman ya shigo. Ina ma a ce ina nan mana. Ya kace akrama kalla. Ko ba zan iya ba? Eh fa, eh za a tunkare shi, amma ba ni zan tunkare shi ba ni ma. Amma eh za a tunkare shi, na yarda wannan magana. To, rayuwar nan fa akwai daɗi fa. Guda an ce masa kai ya ce kai ne, ya ce rai ne. Eh, to ai mutumin da ya fi ƙarfin ka sai ya riga ya fi ƙarfin ka yi. Ya shigo hatta na hal muslimina an mawaqihim, har sai da ya kai matakin da musulmai suka matsa baya daga inda suka zo suka ja layin sahu sahu na fara yaƙi. Kai, shi kaɗai ya tsorata su. Wa ba'atha al-khashiyata wal haibata fi qulubihim. Wannan mutumin shi kaɗai ya jefa tsoro da kwarjinin wayannan mayaƙan a zakatan musulmai. Khalid ibn Walid shi kaɗai ana lissafa shi a matsayin mutum 1000 ne a mayaka. Idan lokacin da Khalid, lokacin ƙarƙashin khalifanci Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, idan za a tura shi yaƙi, idan kafirai suka ji labarin akwai Khalid, sai su ce to bayan tawagar mayaka da muka ware wadda za su yaƙi gama garin sahabban Annabi, to mun ji labari Khalid ya fito, Abu Abdurrahman, akan shi shi kaɗai mu ƙara mutum 1000. Inda 2000 ne suka fito sai a ƙara 1000 su koma 3000. Wallahi duk da haka idan ya zo ya yi kukan kura, duk wa'annan mutanen koma suke cikin ganuwa saskata. Haka Allah ya masa, shi sa manzo Allah ya ce saifun min suyufillah, takobbi cikin takubban Allah. Haka ya Allah madaukakin sarki yake bawa cikin bayinsa. Malai yake cewa thumma ba'asa yad'uhum ila mubaraza. Wannan mutumi sai yake zuwa yana buga ƙirji yana cewa waye isa ya fito ni da shi mu gwabza, kafin a fara yaƙin gama gari, ni da shi mu gwabza. Mutahaddiyan, yana neman wanda zai iya taransa a yi shi da shi. Mustakbiran, yana nuna girman kai don na isa da takama. Ikon Allah. Wa yulihu fi du'a'i, yana ta maimaitawa cikin kiran da yake an isa wani ya fito, yana ta maimaitawa wai dukkan ku mata ne.
Ina mazan naku suke? In wani ya isa ya fito mana. Maza suna nan, amma dole a yi shiru mana. Abin da ya fi ƙarfinka ai ya fi ƙarfinka ai. Eh fa, ka gane Hausar ai. Abin da ya fi ƙarfinka ya riga ya fi ƙarfinka ne ai. Fama kana min Muhammad bin Wasi'in illa an hamma bi an yabruza lahu. Shi Muhammad ibn Wasi' wannan tabi'in da ya ji kowa yayi tsit, sai yanke shawara. Yayi ƙoƙari irin na maza. Ya yanke shawara, ya yunkura cewa zai fita ya je tare shi a mutu kawai. Kukula kuma dama na faɗa a baya cewa mutum ne mai ƙaramin ruwa one, sai kuma tsoho ne. Ta ina zai iya da wannan bijimin? To sai ya yunkura kawai yana so a ji a yi ta ƙari. Inda zalika a wannan lokacin ne ai akwai abin da idan babba idan yaro ya ga babba zai yi, zai ce a baba bari, da mun tsorata, amma tunda har ka yunkura zaka iya, to mu ma za mu iya. An gane? A lokacin ne fa dabba alhamiyatu, a take kawai sai kishi ya taso wa mayaƙan fi nufusi furasanil muslimin, daga cikin zukatan musulmai sai kishi ya taso musu kawai. Suna ga wannan tsohon mai ƙaramin ruwa ma ya rena wannan mutumin zai iya hawarsa, to ai mu mun fi shi shekaru, mun fi shi ƙarancin shekaru, mun fi shi ƙarfi, mun fi shi kuzari, mun fi shi, ai mu ya kamata mu tunkare shi. Wa aqbala ala shaykhi wahidun minhum, ɗaya daga cikin wayannan zaratan ya tunkari wannan malamin dattijo Muhammad bin Wasi, ya ce masa wa aqsama alaihi bi Allah ya fa'ala, ya ce masa dan Allah akramakallah, ina maka magiya dan girman Allah, ina maka rantsuwa dan Allah ka zauna. Maganan ka je ka ce zaka tari wannan ku gwabza, dan Allah dan annabi na yi rantsuwa ka zauna kar ka je ka. Wasalahu bi an yatruka lahu zalika, ya ce wannan aikin ka bar min ni zan iya. Fa abarra shehu qasmuhu, shikenan shi malamin abarra qasamahu, sai ya ga idan ya ce sai ya je ya tari wancan katan, to kaga wannan mutum ya riga ya rantse sai yayi kafara kenan. Sai to shikenan albarkacin ka rantse bazan bari kai kafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ibrahim Muqsim na daga cikin haƙƙin musulmi akan ka shine ka kuɓutar da wanda ya rantsuwa in zaka iya. Hadisin Bukhari. An gane haƙƙin musulmi guda shida akan dan uwan shi musulmi. Da haka manzo Allah sai yake cewa ka kuɓutar da shi idan ya rantsuwa. To a nan sai shi wannan dattijon, wannan bawan Allah ya ce to shikenan. Shi dattijon Muhammad Wasi ya ce tunda ka riga ka rantse wallahi sai ka tare shi, ni na janye tarar da zan yi masa, ka je ku haɗu. Wada'a lahu bin nasri, ya ce ina maka addu'a kuma ya Allah ka bashi nasara, wa ta'yid, Allah ka karfafe shi ya samu nasara. Ai dama na faɗa muku mutum ne wanda yana addu'a Allah yake karɓa. Ai shi wannan mutumin da ya ji wannan malamin ya ce masa Allah ka bashi nasara, Allah ka karɓe shi, ya san cewa nasarar da karfafan za ta zo daga Allah kawai. Waye da bi ruhin minhu, Allah zai kawo wani ƙarfi daga Allah ya same ka. Aqbala kullum min al-farisain, aqbala kullum min al-farisain ala aduwihi iqbalal manuni. Mala yake cewa dukkan wayannan zarata guda biyun, da shi wancan katan da shi wannan musulmin, kowanne a ciki ya tunkaro dan uwansa. Wancan ya fito daga ɓangaren kafirai na muzurai, wannan ya fito daga ɓangaren musulmai na muzurai. Kowa ya tunkaro junansa kawai da nufin a mutu kawai. A in an ji lahira za a ware yayi. Kowa ya taho kawai da nufin kawai sai dai a mutu kawai duka. Wata sawala, mala ce sai suka yi rigengeniya musawalata asadain khadirain. Mala ce suka yi irin kaman aran gama ɗin nan ta zakuna masu tsananin ƙarfi, kowa ya hawo kan wani da ƙarfin tsiya na irin na zo da nufin ko dai in kashe ko kashe ɗin nan. Fata'allaqat bihi ma uyunul jindi. Mala ce wannan dan karan farko da suka yin nan, kafin ka ce mai kawai sai idanun sojoji kowa idanuwa ya dawo kansu, wa qulubuhum, zukatan dukkan soji ya dawo kan wayannan mutane guda biyun, min kulli makan, ta kowane gefe. Saboda wani abu ake gani ga wani labcecen mutum da wani mutum gashi dai shi dai ba za gashi dai matsakaici, amma kuma ƙarfin halinsa ya ba da mamaki ta yadda ya tinkari wannan mutumin ya so su haɗu su mutu. Wastamarra sa'atan yatasawalan wa yatajawalan. Mala ya ce sai suka ɗauki ɗan wani lokaci ana ɗan juye-juye haka. Ka sai da za a fara za ka riƙe makarinka da takwabinka kana neman Position zaka dinga ɗan juyawa, shi ma yana juyawa, kana juyawa, yana juyawa, saboda ana so a samu wata dama ne yayi. Hatta akhazal juhudu minhuma kullama akhazin, har sai da kowa kawai ya gama fusata, yanzu yana ganin kawai lokacin zagaye-zagaye ya ƙare, lokacin a rincaɓe ne. An fahimta ai. Sun maktalafa darbatain, malici da suka yanke wannan shawarar kawai sai kowa ya kai kowa sara bisaifaihi ma, kowa ya kai kowa sara takwabinsa ala ra'asaihima, kowa ya nufaci kan kowa fi lahazatin wahida, a lokaci ɗaya ya kawo masa, ya kawo masa, kuma kowa kai ya nema. Fathabata sayfu turkiyyi habba wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Wallahi in dai za ka yi abu dan Allah, to Allah ba zai barka ba, Allah ba zai kunyata ka ba. Wannan bawan ka duba ƙarfin halin da ya fetar irin wannan lafcecen katan, kowa ya nemi kai. To cikin taimakon Allah shi wannan arnan da ya kawo musulmi takwabi a kai, sai takwabin arnan ya fasa kwalkwala hula kwano da ke kan musulmin, da ta fasa kwalkwalar ta tsaga kwalkwalar ta shiga, cikin taimakon Allah sai ta makale a jikin kwalkwalar. Yanzu wa yayi aikin kan nan? Allah. Kwalkwala ta makale, yana ta ƙoƙarin ja, kai kuma musulmin tsaya kana kallon shi. Habba ka ji wani a waje ce ina ai dama ce Allah ya baka, opportunity comes once, ka more shi, in baka ba sai abin ya lalace maka. Ka buga ce mai kawai fi hadidi baidati farisi almuslim, mala ce wannan takwabin arnan ya makale a kwalkwala, baida shine hular kwano, an gane, a kwalkwalar shi wannan musulmin kawai sai ta makale, yana ƙoƙarin ya cire, ina Allah ya sa kwalkwalar ta riƙe wannan takwabin nashi. Wa nazala sayful muslimi ala jabinil farisi, takwabin musulmi shi kuma da kasan kowa ya nemi kai, da ya kawo wa kafirin takwabin shi bai tsaya a ko ina ba sai tsakiyar goshinsa kawai daram a Turki. Fa shatara ra'sahu shatrain, ya tsaga mai kansa gida biyu. Akwai wajajen da a jikinka in aka riga aka fasa su baka saka rayu ba, ko kai ka fi kowa tsawon rai, da ya za ka yi rai din bayan ƙaddarar Allah kauniya ta tabbatar da wani bawan Allah ne tifar yashi da daɗewa a hanyar Baga Road. Ka san da tifar yashi na bi ta wajen ai, in suka ɗebo ruwa daga Chabbal ba, yawwa tifar yashi ta ɗebo ƙasa, sai wani yaro ya zo ya shaɗa ni ta tsallake da shi wannan tudun. Kawai ya aka yi tifan nan ta dawo, garin dawowa yaro ya faɗi, yana faɗuwa wallahi ajali, kanshi sai ya shiga ƙarƙashin taya. Wannan tifar yashin tayar baya ta taka kanshi ta wuce, ta gaba ma to taka kanshi ta wuce. Wai sai wani yake cewa inda kwanan shi a gaba zai rayu, na ce to ai kwanan shi ne ya kare shi, sai Allah ya sa taka kan. A zo da kwanan ya kare ne ai, in kwanan bai kare ba kafa za ta taka, amma da kwanan ya kare shi yasa ta take kan. Kan fa da aka zo da tebur ake ɗiba, wani wallahi ya fi sati in ka je wucewa ka samu man mutum a wajen. Wani abun wani nama naman ma sai bari kawai aka yi. Eh fa to kaga ya tsaga mai kai guda biyu, wa falaka hamatahu, ya bara masa kansa gida biyu, filqatain, ɓangare guda biyu, ɓangaren dama daban na hagu daban. Suma'adal farisul muntasiru ila sufufil muslimin, wannan gwarzo wanda ya nasara sai dawo sahun musulmai, fi manzarin lam tashhad al-aynu mithlahu qatt, a wani kallon da a da rayuwa ba taɓa nuna irin wannan kallon ba. Da kaga zai dawo shi ma yana wani body, a yana wani barazana ai, eh mana mutane kuma za a zira masa ido, zai zo yana wani babbasarwa irin yayi barjantaka ya gwarzantaka. Eh ko mame da ƙarfin halin ya tayi wancan mutumin da ya mazantaka ne. Eh Malik ya cewa fasaifun fi yadihi yaqduru daman, gane ne takobi a hannunsa yana digar da jinin wancan kafirin. Wa sayfun musabbatun fi Huzatihi, ga kuma wani takwabin daban a kafe a jikin kwalkwalarsa, yaltami utata a shi'ati shamsi, yana walƙiya a ƙarƙashin hasken rana. Takwabin kan sanyi haka kawai sai ka ji ya ɗauke ma ido. Hasken rana ya haska an ya juyar da reflection ta ɓangaren idonka sai ɗauke ma ido. Fastaqbalahu almuslimuna bitahlil. Kafin ka ce musulmai suka tare suna hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan kalmar duk wani arne baya san jinta. Wat takbir, suna Allahu akbar. Wat tahmid, suna gode wa Allah kan wannan nasara da Allah ya ba su. Wa nazara Yazid bin al-Muhallabi ila tilaqi sayfain. Shi kwamandan yaƙin Yazid bin Muhallab sai ya kalli walƙiyar takubban guda biyu, wal baydati, da kuma ita wannan kwalkwalar, wasilahi ala rajuli, ga kuma takwabin nan akan fa musulmin nan. Ai abin zai baka mamaki a ce an buga takwabi a jikin hular kwano ya makale ya ki fita. Kai ka san Allah ne ya riƙe shi. Faqala, sai ce lillahi abuhu min farisin. Wannan babin nan karin magana ne na Larabawa, kalma ce ta yabo da ake cewa a baka atabi mithlika, ce kai madalla da babanka ya aifo irinka, madalla da babanka ya aifo irinka, shine lillahi abuhu min farisin, madalla da babanka ya auro mana, ya aifo mana gwarzo irinka. Ayyu rajulin haza? Shi kwamandan bai ma san shi ba, ya ce shi wannan din waye ne tukuna cikin mayaƙan nawa? Faqil lahu, sai aka ce masa innahu rajulun, ya ce ai wani mutum ne cikin mayakanka, barakatu da'awatu Muhammad bin Wasi al-Azadi. Ba wai ƙarfinsa ba ne fa wannan yaƙin, ya samu albarkar addu'ar Muhammad bin Wasi ne, wannan aikin albarkacin addu'ar Muhammad bin Wasi ne. In qalaba mizanul qura ba da Masra al-Farisi at-Turki. Mali ce kafin ka ce mai kawai mizanul quwa, ɓangaren ƙarfi, da ka ga musulmi ne a kare, su wayancan suke da ƙarfi, a take kawai in qalaba mizanul quwa, a take kawai ma'aunin ƙarfi sai ya koma zuwa ga musulmai ba da Masra'il Faris Turki, bayan an kashe wancan ɗan Farisa ɗan ƙasar Baturki ɗin. Fasal jaza'u wal hala'u fi nufusil mushrikin. Kafin ka ce mai kawai sai zanto da raki da tsoro ya riga ya mamaye zukatan mushrikai, sarayanan nari fil hashimi, irin yadda kasa idan wuta ta samu bushe ciyawa, ka sai yadda wuta take cin bushe ciyawa, zaka tana harma ta ko ina ko, haka tsoro da rauni da ragwantaka ya bayyana a cikin su tawagar wannan kafiran. Kawai sai kowa yan fara yin da baya da baya, dama wannan shine ƙarfin su. Wa daramat niranun nakhwa, malaci atake kuma sai zama wa daramat niranun nakhwati wal izzati fi suduril muslimin. Atake kawai sai kuma wutar kwarjini da kuma ɗaukaka ta yi ƙarfi ta ruru a cikin zukatan musulmai. Da su ne a tsorace, yanzu kafin ka ce mai Allah ya kawo gaji, kawai sai suka samu wani confidence cewa ashe ma wannan shine jarumin nasu, an riga an kashe mana shauran kuma duk ruwa ruwa ne, kawai za mu je mu karasar da aikin ne. Fa aqbalu ala a'da'illahi iqbala as-sayli, kawai sai suka tinkara abokanan gaban nan irin yadda kasa idan ruwan sama aka yi ruwa ya samu yar wata hanya da zai wuce, ruwa mai yawa ya zo, ya kake ganin wucewarsa a guje ba? To haka wannan sojin musulman suka hau kan wayannan farisawan a lokaci guda. Wa hadu bihim ihatatal gulli bil unuqi, sai suka kewaye su yadda ka san sarka ko awarwaro ke kewaye wuya. Idan mutum zai sa sarka, irin sarka da take tight ma wuya nan, ana kan yi da fata, akan yi da ƙarfe, ai kaga za ta kewayen ne ba complete ba. Kawai musulmai kafin ka ce suna hawa kansu za su gudu, sai suka kewaye su gaba ɗaya, suka sa su a tsakiya, suka musu kuri. Ɗaya fa wa qada'u anhum al-ma'a, sai musulmai suka shiga tsakaninsu da inda ruwa yake, suka hana su ɓangaren ruwa, sannan kuma walmirata, da kuma inda suka ajiye kayansu na makamansu, abincinsu, kayan yaƙinsu, duk sai aka kewaye, ya zama ba su ba tafiya wajen ruwa, ba su ba tafiya camp ɗinsu inda suka ajiye kayansu. Kaga shikenan mutum ya gama da kai. Falam yajid Malikuhum budda min al-musalaha, sai sarkin su shugaban su yaga cewa fa wannan abin da ya faru babu wata mafaka da ta rage, babu wata dama da ta rage mana illa ko a zo a yi sulhu, wa sulhu khair. Rana ta ɓaci. A ga da farkon ba sulhu suka nema bai. Fa ba'atha ila Yazida ya'ridu alaihi sulh. Wannan shugaban na sai aiko wa Yazid bin Muhallab cewa dan Allah kai haƙuri, ina so a zo a zauna a yi sulhu, maganan yaƙi min yadda kun fi ƙarfin mu. Wa yu'linu isti'dadahu litaslimihi ma fi yadihi min al-biladi li kulli ma fiha wa man fiha. Shi sarkin su yayi ko wannan Yazid bin Muhallab cewa na yarda zan miƙa maka duk garuruwa da ke ƙarƙashin mulki na gaba ɗaya zan baka, sannan kuma da wadda suke cikin garuruwan ma mutanen ma zan baka su ka mulke su. Ala an yu'amminuhu ala nafsi, cewa dan Allah ni a matsayina na kwaman na jagora, a matsayina na shugaban su, a bar ni tsira da rayuwata, wa malihi dukiyata da tsira, wa ahli baiti iyalai na tsira. Ka duba san zuciya da zalunci. Yana so ya tsiratar da kanshi da dukiyarsa da iyalansa, amma duk mutane a maida su bayi. Wannan abin da yake na maka shine dan adam haka zai yi a filin kiyama. Allah madaukin sarki yake ce mana dan adam, ayat da ke cikin da Allah madaukin yake cewa wa man fil ardi jami'an summa yunji. Allah madaukin sarki dan adam zai ce ya yadda ya ba da babansa, ya ba da mamarsa, ya ba da kominsa, kai ba ma iyalansa ba ma har iyalansa har kowa, kai Allah wa man fil ardi jami'an. Allah ya ce duk mutanen da ke ban ƙasa gaba ɗaya ma Allah in ni zan tsira kawai kowa a sashi a wuta. Akan shi shi kaɗai da zai tsira. Allah sai ce kalla innaha lazza. Allah ya ce a'a fau fau, ai wutar laza ce dai sai ka ɗanɗane ta, ba ka ƙi bin Allah ba za ka gani. Allah ka tsare mu. A take sai yake cewa faqabila Yazid musalahatahu. Yazid sai ya yadda ya amince da sulhun da shi wannan sarki ya nema. Washtarda alaihi an yuqaddima lahu 700,000 dirhamin muqassaqatan. Yesu na yadda, amma akwai wasu dokoki. Doka ta farko shine zaka bani dirhami 700,000, amma zaka bani intabali da lokaci daban-daban. Zan gaya maka farkon shekara zaka bani kaza, duk kwata zaka na bani kaza, ko duk wata kaza kaza. Wani lissafin 700 din daban ne. Sannan wa an yanqudahu 400,000 mu'ajjala. Sannan kuma a yanzu yanzu kafin ku fita a wannan zoben namu zaka bani dirhami 400,000. An ji wannan? Wa an yuqaddima lahu 400 dabbatin muhammalatan za'faranan. Sannan kuma za a aiko min dabbobi 400, 400, kowace dabba a bayanta a mata laftuna saffron, a lafta mata a bayanta. Wani abu ne ja, ana yin season ɗin abinci da shi, ana cire shi a jikin fulawa, an gane shine za'afaran, saffron. Wa an yasuqa lahu 400 rajulin. Sannan kuma bayan wannan zaka turo min mutum 400, fi yadi kulli wahidin minhum jamun min al-fidda, kowane mutum a ciki a hannunsa ya zo min da kofi na azurfa. Wala ra'sihi burnusun min al-khazzi, kuma kan kowane mutum ya zanto akwai burnus, akwai doguwar riga irin mai riga mai wuya ɗin nan, abin nan overall mai kai, mai hular sama, shi ake ce burnus. Yace to zaka kawo mun kuma wannan doguwar overall mai haɗe da kai a ciki min al-khazzi, ya ce na alhariri kuma za a kawo mun. Wa alal burnusi, kuma sannan akan wannan doguwar overall din a daura dailasanu, a daura koran dailasan. Shi wani koren tufafi ne wadda ake yin sa kaman mayafi haka, za ka ga manyan malamai suna sa wani rami kore hakan nan, to wannan shi dailasan, an gane? To zaka kawo mun wannan akan kowane mutum kuma ya zo da wannan a mutum 400. Mai alqatifa ya ce amma kuma ba fa na ko in yayi nake na fa, ina neman na saƙun auduga ne ko saƙin alhariri, shine qatifa. Wa sadaqatun, kuma sai ina son dogon zani min alhariri, na alhariri nake so shi ma.
Kwanakin baya da jimawa wani ya taɓa gaya mana cewa original alhariri, original ɗin yadin sa biyar yana kai kusan 250,000. Shi a dokar san an wanke ba a gogewa, dan baya squeezing, duk yadda zaka matse in ka shinya kawai zai miƙe da kanshi. Ba fa farin yadi da muke sa wannan ba, irin na jikin wannan mara matan ba shi muke faɗa ba. Akwai farin yadi mai shara shara ba wancan, a suna ne kawai. Yana da ƙyalli shi matuƙa da gaske, yana da ƙyalli kamar nylon ne. Litalbasaha nisa'ul jundi, muna so ba wa matan sojojinmu da suka yaƙe ku ne su sa kayanku. Mu gama gaban nan shine ƙarshen shi. Walamma wada'atil ma'arikum awzaraha, malaci lokacin da wutar yaƙi ta lafa, qala Yazid bin Muhallabi li khazinihi, Yazid bin Muhallab sai ya ce wa store keeper sa, ahsilana daga na'ima, yanzu dai an gama yaƙi duk sun kawo, duk wanda kafa sun kawo rai fa, ya ce wallahi duk sun kawo, hatta nuqiya kullazi haqqin haqqahu, muna so ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Fa hawal khazinu wa man ma'ahu an yuhsuha, store keeper da wanda aka da suke aiki tare sun ma kasa irga kayan da aka kawo dan ya yi yawa. Fa ajizu an zalik, su gagara. Fa usimatil ghanaimu bainal jundi, da aka sai aka zo aka raba ganima tsakanin sojojin qismatan qa'ima, tsayuwar raba rabuwar tsaye kawai, alatta samuhi, ta yadda zai zama shine hanya mafi sauƙi. Kawai sai a zo a shata daga nan a ce ga nan kaya kamar na biliyan 1 ne, Mustapha ɗauka. Nan kaya na kamar biliyan 1 ne, kima ne, kai ma ɗauka. Ba wanda yake ganin an masa ba dai, saboda abin da aka baka kai ka san ka raba talauci har rayuwarka ta ƙare. Dukiyar ta matuƙar yin yawa kawai. Kawai ba zai yi a ce bara a raba daidai ba, kawai sai dai a ce an shata wani ɗiba kawai. Raƙumancan daga nan zuwa can kura su yi gaba. Wannan bayi 400 da kayan kansu kai ja su yi gaba. Wannan raƙuman kai ja su yi gaba. Kawai haka aka yi abin a tsaye da zai zo da sauƙi, ba za a wahala sosai ba. Haka aka yi aka rawa. In ba haka ba aka ce sai an ƙirga an san nawa ne a raba daidai daidai, ba zai ma rabu ba, dan za a ɗau lokaci ba a raba ba, kayan ya matuƙar yin yawa. Kaga albarka addu'an bawan Allah nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik.